Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, jami'an tsaro a jihar Zamfaran Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da kusan mutane 200 waɗanda 'yan bindiga suka sace tare da garkuwa da su daga garuruwa daban-daban na jihar. An dai kuɓutar da mutanen ne daga dajin Tsibiri da ke ƙaramar hukumar Maradun, kuma mutanen sun fito ne daga ƙauyukan wato Sabon Birni da Rini da kuma Shinkafi. Nasarar na zuwa ne bayan zafafa kaiwa 'yan bindigar hare-hare da gwamnati ta ɗauka da kuma toshe layukan wayar salula da suke samun bayanai da samun kayan bukatun yau da kullum. Ibrahim Dosara shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mini kan wannan batu.
Da farko dai ina so in bayyana miki cewar waɗannan mutane da aka ceto rayuwarsu daga hannun 'yan ta'adda sun haɗa da mutum 125 ɗin da aka ɗauka daga Gora, da kuma mutum 80 da aka ɗauka daga Rini, da kuma mutum huɗu da aka ɗauka daga Shinkafi, da mutum ɗaya da aka ɗauka daga Sabon Birni, da kuma mutum ɗaya da aka ɗauka wanda shi ɗan jihar Rivers ne. Idan kika yi jimla za ki ga sun kama kamar mutum 225 waɗanda aka kama, amma waɗanda aka ceto a halin yanzu su ne mutum 187.
Su sauran ya wani hali suke ciki?
To, sauran ba a gansu ba ne ba.
Su waɗannan ɗin da aka kuɓutar da su, wani hali kuka same su a ciki?
Eh, gaskiya akasarinsu sun sha wahala ƙwarai da gaske. Waɗansunsu sun ji jiki sosai da sosai, domin da aka kawo su dole aka yi sauri aka kai su a asibitoci domin a kula da lafiyarsu.
Akwai waɗanda aka samu da kamar misali raunuka haka ko karaya ko makamantansu?
A'a, sai dai kuraje, watakila saboda cizon sauro da waɗansu abubuwa da suka haɗa da shan ruwan da bai dace su sha ba ko kuma abincin da bai amshi jikinsu ba, su ne aka samu kuraje a jikinsu. Wasunsu kuma saboda wato wahalar da suka sha da yunwar da suka ji ba sa iya ma tafiya sai an riƙa su. Amma wasunsu kuma suna da cikin ƙoshin lafiya, suna magana sosai.
Shin akwai mata da ƙananan yara a ciki?
Kwarai da gaske, mata sun mafi maza yawa a cikin 187 ɗin da aka karɓo su, sannan kuma akwai ƙananan yara na
A madadin al'umman Maradun Local Government da kuma Bakura Local Government da sauran wuraren da abubuwa suka shafa irin na kidnapping da sauransu, muna mika godiyarmu ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin
Wasu za su so su san shin an biya kuɗin fansa ne ko kuma an yi artabu ne ko tattaunawa aka yi da waɗanda suka yi garkuwa da su ɗin aka kubuto da waɗannan mutane?
To, babu maganar kuɗin fansa, kuma kamar yadda masu sauraro za su iya sani cewa gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da shirin sulhu.
jagorancin Dr. Muhammad Bello Matawalle, babban ƙasar Hausa. Muna matuƙar godiya.
Don haka abin da ya sa aka samu sa'ar waɗannan shine irin matsin lamba ɗin da suka fuskanta a sabili da wannan matakai da aka ɗauka a halin yanzu ya sa suka gudu suka ba su. Kuma jami'an tsaro yayin da suke ƙoƙarin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a daji suka ci karo da su.
Yanzu su waɗannan mutane suna ina? Suna hannun gwamnati ne ko ya suke?
Eh, suna hannun gwamnati, kuma tun lokacin da suka zo aka karɓe su, aka kai waɗanda suke buƙatar magani aka kwantar da su a asibiti, waɗanda ba sai an kwantar da su asibiti ba kuma ana nan ana kula da wato lafiyar su, yayin da kuma waɗanda suke cikin ƙoshin lafiya su kuma an aje su a wani wuri na daban.
Ibrahim Dosara kenan, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfaran Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.